Ka je bari wannan karan zan gayyato ka INEC. Za ka je ka tadda suwaye INEC ɗin, suwaye ke tsare zaɓen. Za mu je wannan karan zan gayyato ka. Za ka ga suwaye ke tsare zaɓen, ka gani da idonka. In ka koma sai ka hira ta kai da kai kai kaɗai. Za mu je za ka gani. Tun wannan ƙauyukan da kake gani kowa suke biyo abinsu. Duk wani babba da kake gani yana gida kwance ma ƙarshe yana cin kaji ake talaka ke wahala kan karin zaɓe. Ko talaka ke wahala kan polling unit, talaka ke wahala kan INEC.
A ƙarshe, Alhaji
Bari ka je in baka labari. Su manyan ai kowane kirawa za ya ce wane je kai kaza, wane je kai kaza, cikin yara ne, wane je kai kaza. Shin yaran nan ana gaya ma kowa bai da su? Gudunmuwar da muke nema kenan wurin su. Ka gane, idan mutum sai kana ta neman alfarma, sai kana ta ba mutum haƙuri. Shin sai mutumin nan ya ce ma bai haƙura, shin na ce za ka kai ta bashi ɗan jarida? Ka ce wani ku yi haƙuri a taho a tahiyyar nan tare, ku yi haƙuri mu ɗinke PDP ɗin nan inda ƙaunata muke. Sanata Yakubu Lado ya je gidajen mutanen nan ya kwanta kan a zo a ɗinke PDP ɗin nan. Duk wani wanda ka sani yana faɗa da jam'iyyar nan a yanzu, ba wanda Sanata Yakubu Lado bai je kwanta ba yana cewa kar a yi faɗan nan, kar a yi faɗan nan, a zo a ɗinke jam'iyyar nan. Ba inda bai je kwanta ba, ba mu tura ba, da kanshi yake zuwa ya kwanta kar a yi waɗannan a tare a ɗinki jam'iyyar nan ta zama jam'iyya. Nasarar jam'iyyar nan ita ce nasarar mu. Ni fesin ɗin abin da ke gaban mu, in an ci gwamnatin nan a tsaya a waɗan cikin gida.
Abin da suke cewa
To sai mutanen nan suka kiya, da Allah jira ka ji. Sai mutanen nan suka kiya, suka ce ba za su bi shi ba. Shi kuma ya ce Allah ya kama mai cikin tahiyate. Shin sai ya sake, sai ya saki Allah ya kama su? Allah yake so ya kama mai dan jarida. Bari ka ji dan ishiru tukun, ban gama ba. Yanzu idan ka taho a cikin tahiye, duk wani wanda ka sani, duk wani wanda ka sani an yi 2011 da shi, duk wanda ka sani an yi 2011 da shi, yanzu ya dawo ya gano cewa Sanata Yakubu Lado Dan Marke shi kaɗai ne mafita. An taho kuma sun hasko sun gano cewa shi ne mai tausayin talakawan. An taho. Yanzu idan zan fara lissafa ma, yanzu idan ka taho, idan ana magana wanda suka yi 2011, an aka ɗauko ma Honorable Shamsu Ƙaura, ka sai da cikin jajirtattun a jihar Katsina da suka yi 2011. Eh.
Ina ji.
In aka ɗauko ma Youth Leader Raba Gambo, suna daga cikin jajirtattun da suka yi 2011, irin su Yakubu ke nema. Yakubu wata babbar riga ba ta buɗe mai ido, ba ruwan shi da wani baza babbar riga ka. Shi wanda zai zo ya ba da gudunmuwa tun daga bakin gindirin hate har zuwa collation center har zuwa INEC shine Sanata Yakubu Lado ke nema yanzu. Talaka kuma kenan. Waɗannan mutanen talaka irin wanda Buhari ne ma ci zaɓe, mu ma yanzu irin su muke nema. Ba talaka ya zo ba an ci zaɓen shugaban ƙasa? To yanzu idan ka ɗauki Honorable Shamsu Ƙaura, kai ko baka ƙauna Allah, ko baka ƙauna Allah a siyasar jihar Katsina, ka san ya kai zarumi kuma ya kai mara tsoro. Shi ma ba matsoraci ba ne, bai yin siyasa ta da tsoro kuma bai bin matsoraci. Ya tabbata ya tsaya ya natsi, ya hanga, ya hanga, ya hanga, ya ga dai Sanata Yakubu Ladan shine ba matsoraci ba, ya ga ya taho a ɗinki tahe. Yanzu idan ka ba mu lokaci, yanzu ba INEC ta buɗe kamfen da ciyamomi na local government ba? Shi Honorable Shamsu Kaura da nake gaya ma, yayi Sanata Yakubu Lado alƙawari baki da baki, campaign office a jihar Katsina nashi shi zai buɗe shi, kuma ba da jimawa ba, ba da jimawa ba zai buɗe wannan campaign office ɗin nashi. Kuma nan za a zo a dinga hudodin siyasar da talakawa, kuma duk wani talaka mai son ci gaban siyasar jihar Katsina nan muke gurin mu gan shi. Kuma nan za mu zo mu haɗu wannan ofis ɗin da muka buɗe, nan za mu zo mu gina sabuwar PDP a jihar Katsina fil, wadda ba yaudara a cikinta, ba magudi, ba san rai, ba haɗan neman takara, ba haɗan neman takara. Wancan haɗan haka gane duk haɗan neman takara ne ake. Duka abin da ake so a tura Sanata Yakubu Lado Dan Marken nan gehe, su su zo su anshi takara, shine kawai abin da suke so. Ba wai suna so ba ne. Inda tun warko so suke a taho a gyara jam'iyyar, Sanata Yakubu Lado Dan Marke a taho a gyara jam'iyyar, ya zo a tare a gyara ta, wanda Allah ya ba takara a yi, wallahi bai kiya masu. So ake a kauda shi kwata-kwata daga jam'iyyar, ya kasance ba dan takara ba ne, domin shine barazanarsa a takara. In baka sani baka sani. Kuma ina mai tabbatar ma ba mai iya karo da gwamnati, ai karo da gwamnati ana adawa, a zo ai karo da gwamnati kana neman takarar gwamna, ba mai iya jarumtar da Sanata Yakubu Lado Dan Marke zai a takarar, kuma ba mai iya hiddo dukiya ta yi amfani da ita a takarar irin shi. Ai ni nan hanci na har daɗewa a 2023 wurin ɗora ma local government kuɗi, ko naira ban ci ba. Gabana yake rubuta a hidda ana ɗora ma local government kuɗi. Gabana manyan mutanen daga gidaje suke bugowa suna cewa har yanzu ba a sallami local government ɗinsu ba. Mu ke ɗora kuɗin a yi ma transfer ana cashless, a ɗauko wannan masu huna har yan 200. Haka muka ta ɗora kuɗin har aka gama ban ci naira 10 ba. Kai kuɗin mu na Katsina local government sai washe gari ma wurin misalin ƙarfe 4 muka je muka anshe su. To wannan mutumin ka gaya min wanda zai saki jiki ya irin wannan siyasai, wanda zai zo ya faɗa da gwamnati idan ba shi ba. Sannan Yanzu ai ga sunan sun taho, so Honorable Shamsu Kaura yanzu sun taho. Allah ya kai mu 2027 ɗin da rayuwa, zaka ga yadda siyasar za ta bada. Kuma kayan 2027 ɗin zaka ga mu ba za mu yi alfahari da wata local government ba ta wadda ba ta mu ba, amma Katsina local government zan ma alfahari da ita. Ni Jagal da Honorable Shamsu Kaura da sauran magoya bayan mu, zaka ga yadda za mu mai da yanda za mu jawo hankalin talakawa su zo su sari a ta, saboda yanzu talaka shi ke cikin bala'i, talaka shi ke cikin masifa.
Alhaji Murtala.
In yau ka ci, gobe ba ka ci. In ka ci gobe, jibi ba ka ci. Suka kullum illahir ka je gidansu, abincinsu da kaji. Muka ina muka ga wannan kajin da za mu biya masa ita wannan haɗa? Jam'iyya mun riga mun zama zaɓaɓɓu, kuma mu hidima yanzu muka fara yi ma jam'iyya ita, kuma hidimar sanata gidan Sanata Yakubu Lado Dan Marke yanzu muka sa kafa, shi ke son talakawa, shine idan ya shigo gari yake taimakon talaka.
Alhaji Murtala, mun gode.
Insha Allahu.
Zuwa gaba tattauna.
Wannan ɗan jarida, ka je ka rubuta ka aje, jam'iyyar PDP ta za ta samu ci gaban da bata taɓa samu ba ma a Najeriya.
To alhamdulillah, Alhaji Murtala, a nan wurin na ga za mu dakata da wannan hira wadda ba ta ƙarewa.
Ba ta karewa. In za ka yi min tambaya so 1000, zan baka ansa so miliyan 1.
Kullum akwai sabbin al'amura.
Ina gaya ma ne, hirar da nema ba zan maimaita ma irin ta ba. Duk sanda zaka zo, ni kullun cikin research nake na ma an maida mu baya mu talakawa. Kullun cikin research muke mu talaka, ana gwara kawunan mu.
Muna godiya ƙwarai.
Gwara kawunan mu ake mu talaka.
Muna godiya ƙwarai da
Kullun cikin research ɗin da nake, gwara kawunan mu ake mu talaka. Dole ne sai mun hito da 'yan uwa iri na wanda zamu jajirce mu dinga kwatanta mu talakawan nan, gwara kawunan mu suke mutanen nan. Sanata Yakubu Ladan nan shi kaɗai ke son talakan nan a jihar Katsina.
Muna godiya ƙwarai da gaske, sai idan Allah ya kan wani lokacin zamu zo mu samu lokaci mu
To haza wa salam, ba dan hira ta ƙare ba.
Insha Allah.
Wannan hira ka sa mata part 2. Ka zo nan ka rasa yadda zaka yi da ni, ka dawo ka rasa yadda zaka yi da ni. Ka sa mata part 2, duk idan ka zo zan gaya ma abu kuma wanda idan aka yi nazari abu ne na gaskiya.